Barka da zuwa Zandar TV Cat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.
Ƙasa da ƙasa su suka halicce ka? Ƙasa da ƙasa su suke ciyar da kai? Ƙasa da ƙasa take ba mu ci da sha? Ƙasa da ƙasar da kake ciya, ƙasa da ƙasa, ƙasa da ƙasa nawa ne ba sa wannan abin? Kawai ka ce ya saba ma wato Western power. Ai ba wasu ƙasa da ƙasa bane. Ka gane wajejen abin da yi Turai ta gabas ba su cikin wannan iskancin, Asiya ba ta cikin wannan iskancin, wajejen yankin Caribbean ba su cikin wannan iskancin. Kawai tarayyar Turai da Amurka, waɗannan ƙasashe 29 ko 30, su kaɗai ne Yahudawa ne kawai da Nasara, su kaɗai ne suka sa wannan abin a gaban suwa. Iskancin su ne suka saba yi tun zamanin annabawansu, shine su sun zama kafirai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kawai suna da burin ku kafirta kamar yadda su suka zama kafirai, ko da ƙarfi he sun maida ku kafirai. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum.
يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Sannan yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara.
اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
To duk wannan ayoyin suna nuna maka waɗannan mutanen duk su suka kawo wannan matsalai. Babu wata ƙasa da ƙasa, wallahi ƙarya ne. Su ne duniya. In kai sun ce duniya ta amince da kaza, su ne. Dan ku su ɗauke ku ba duniya. In kai sun ce kaza, su ne. Kuma sannan duk wani abu su ka muku ƙwaya, su ka muku bindiga, su haddasa muku yaƙi, su hana muku arziki, su hana muku zaman lafiya, su hana muku kyakkyawar rayuwa, kuma su hana muku addini. Wai waɗannan mutanen an ce su tashi, wai har wai daga cikin ɗan Nijar, wai har kashi wani ya cewa wai bai kamata ba. To bai kamata ba tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah ka faɗi alherinsu. Na ji wani na magana wai ai da waɗannan yanzu Amerika in muka duba ai mutane suna aiki ƙarƙashinsu, to yanzu in suka tahi kaga wannan sun rasa aikin yi. Dan Allah, dan Allah, mutum ɗan adam mai hankali, wannan hujja ce? Waɗannan mutanen shekarunsu 10 yanzu a Nijar. To kafin shekaru 10, waɗannan da suke musu aiki suna cin abinci ƙarƙashinsu, da kuma a wurin ma suke cin abinci? Eh? Ai an yi lokacin da ba sa nan. To ina ake cin abinci da? Ko ba a ci? To yanzu idan Amerika ta tahi, kai yanzu a tunaninka sai a rasa abinci, saboda kai a wurinka babu Allah? Allah ba zai iya ciyar da bayin shi ba? Wa huwa yud'imu wa la yut'am, alhali shi yake ciyarwa ba ma a ciyar da shi. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Amma kai har yanzu ba ka gamsu ba. Kuma sannan mu ɗauka ma in sun tahi waɗannan za su rasa aikin yi. Masu yin aiki a ƙarƙashin su su ne kaso mafi rinjaye akan 'yan Nijar, ko sauran 'yan Nijar da ba sa aiki ne a ƙarƙashin su kaso mai rinjaye? Da Allah, wanne ne mai yawa? Eh, wanda ba sa aikin ko su suka yi yawa. To yanzu a cikin mutum 100 da mutum 99 su sha wahala, mutum ɗaya ji daɗi, saboda jin daɗin mutum ɗaya sai a ƙyale mutum 99 cikin wahala? Hankali na duk duniya ya taɓa yarda da haka? To wai ku masu irin wannan magana wani irin gidadawa ne ku? Me yasa ba ku taɓa karanta wani abu ba? Ba halawai ba ku zama da iyayenku ma suka ba ku labarin duniya ko ba karatu? Dan in mutum ya zama da uban shi da kakan shi, wallahi tala ba zai zama irin wannan mahaukacin ba. Na ji wani shi kuma yana cewa ai in aka ce tunda aka kori Amerika sai an yi nadama. Nan kuka zamana a
Amma kawai yanzu akwai wanda kawai har yau gani suke kamar tiyatar ne yake. Ba za mu sha ba. To Allah sai mun sha, wallahi sai mun sha. Sun yi kukan da ba su taɓa yi ba. Kuma Allah ya kawo wani zamani da makiyi ko da kahuri ma ana iya taimakon musulmi da ya tsira. Ta haka ya ku bayan Allah, annabi na in ya zo cikin wannan gwagwarmaya, saboda ya yi gwagwarmaya ya yi, amma ga addu'a da ya kamata mu yi kai. An ba da alƙunutu, an ba da kaza, ya kamata mu zamanto ahlus sunna, masu bin sunna. Kuna shi da kyau ko? Alƙunutu cikin bala'i gaskiya ne. Akwai wasu ayyuka wanda malamai suke cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Mu a harkar sunna wani abin muna baya baya da shi, saboda kan mu je mu Allah kuskure.
A cikin addini muna fama mu mutu cikin karama, saboda ni a wani doka wannan gwagwarmaya da ake, wallahi jihadi ne. Yau ko wani ya zo kashe ka dan kare dukiyarka, Allah kai dan aljanna ne. Wai wani ya zo kashe ka dan kare mutuncinka da mutuncin iyalanka, wallahi dan aljanna ne kai. Man qatala duna irdihi fa huwa shahid, wa man qatala duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi dan kare mutuncin shi, annabi ce wallahi shahidi ne shi. Da haka mu ta wannan ɓangaren muka wuto mu wannan gwagwarmaya, za mu kare mutuncin 'ya'yanmu. Da yau a hudo satin sama za mu yi magana kan demokaradiyya, shegiyar uwa. A hudo wani tsari duk alalata ku masu demokaradiyya na saka shi horon shi. Demokaradiyya yanzu ta kai ta 'yan luwaɗi yake sa shugabanni nan kuke so mu zo satin sama anan zan huɗu bal insha Allah muna da rai za mu yi bayani akan wannan shegiyar uwa demokaradiyya, da duk wanda yake fama ma ita ce mahuta, shi ma kahuri ne. Saboda nizami ne na sharri, kuma an zo da shi domin a ci manhul Islama, kuma sun samu nasara ta demokarasiya aka sanyo laicite. Allah tsine ma laicite. Ta kai ku bayin Allah, addu'ar da annabi yake kuma wannan addu'a ku riƙe ta, yake cewa: Rabbi a'inni wala tu'in alai. Allah ka taimake ni, kakka taimaki a kaina. Kaina Allah ka bani, ka kama min, kakka kama ma maki a kaina. Wansurni wala tansur alai. Allah ka bani nasara in zamanto ni zan yi galaba. Allah kadda ka ba maƙiyina nasara. Sai annabi ya ce: wamkurli wala tumkur alai. Allah, duk wani abu da nake dabbarawa ina yi domin in samu maƙiyi, Allah ka bani nasara. Duk abin da yake dabbarawa domin ya same ni, Ubangiji Allah kakka ba shi nasara. Wahdini, ya Allah ka shiryar da ni. Wa yassir huda li, Allah ka sauƙaƙe mini shirya. Wansurni ala man baghi alai. Allah, duk wani wanda yake neman zalunta ta, ya Ubangiji Allah ka taimake ni akan shi, Allah ka kumyata shi. Wannan hadisi ne Ibn Majah rawaito shi, Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Dan Allah wannan kalmomi a cikin kuwa zai tsara su? Kuna ga wannan kalmomi ba wahayi ba ne? Da ku riƙe wannan da ku je kuna kama bid'o'i, wanne muku? Ku kalli wanda a jere. Allah ba mata ko ina Ka'aba abokin gwagwarmaya dama a kanka, kai dai kawai ka wuce ka ci nasara kan shi. To da ku riƙe wannan shine addu'o'in da za ku yi kai bayan kun yi alƙunutu, bayan kun taimaka ɓangaren sadaka, bayan kun tsaye da sallah, bayan kun ba da zakka. Wannan ababen dukka suna taimakon al'umma ɓangaren nasara. Ya Ubangiji Allah taimake mu. Dukkan wani makiyi wanda yake fama sai ya ga bayan Allah, ga bayan shi. Allah mu ba mu iya ba, kai ne mafi iyawa a tare da dukkan bayinka, kai ka halice mu kuma ka san halin kowa a cikin mu. Allah in akwai mai shiryuwa a cikin mu, Allah ka shirye da shi. Wanda yake munafiki azzalimi, Allah ka nuna mu shi dan mu shi daɗin tsine mu shi, kai yayi albarka a rayuwar shi. Wallahi ban yarda da munafici ba, ko ba zan taɓa ba munafiki goyon baya ba dan yayi munafici, saboda sharrin munafiki ya sharrin kafiri. Kuma ina buga wannan kalmar kai tsaye zuwa ga su ne munafukai, ban ce duka ba, yawansu su ne munafukai, su ne azzalimai. Allah watsa ne su. Allah mun roƙe ka ya Allah, kai ka san halin da muke ciki da halin ƙasarmu. Allah ka tabbatar da ƙahonmu, Allah ka ba mu juriya, Allah ka sa mu daure. Allah mun hango nasarar kusa take, alƙawarin da kake mana duk sahiya haske muke gani. Duk wanda bai ganin haske da makaho ne. Wallahi duk sahiya mu dai a wannan tahiyar haske muke gani. Kuma Allah ƙara taimakon mu, Allah haɗa kawunan mu, Allah ba mu nasara. Allah ka taimaki dukkan waɗanda suke jagorori na alkhairi, Allah ba su nasara. Allah ka haskaka zukatansu, Allah ka sanya su gane dukkan masoyansu kuma su gane makiyinsu ko da ɗansu su yi.
Barka da zuwa Zandar TV Bentcat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.